Abi Huraira radiyallahu anhu yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, imani yana da yanki 70 da ɗoriya. A wata riwayar ya ce yanki 76. Ya ce mafifici shine mai ƙaulu la ilaha illallah, faɗin babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Mafi ƙarancin yanki kuma shine mai kautar da abin da zai cutar akan hanyar mutane. Sai ce wal haya'u shu'batun minal iman. Kunya yanki ce daga cikin me wannan yanki ko kashe-kashe na imani da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama ya ga wasu mutane ya wuce su, ɗayan yana magana da ɗan uwansa, yu'atibuhu, yana masa kamar ma'ana kamar kushe, kamar kana nuna mutum abin da yake yi ba daidai ba ne ba, kana nuna mai laifinsa akan wani abu. Yake cewa innaka latastahyi, kai kam kana jin kunya, kunyar ta kama hatta yi yawa, wannan kunya tana cutar da kai, abin nan yayi yawa, wane ka daina, irin dai abin da muke yi ɗin nan a tsakaninmu, kai abin naki ke hayya ma yi yawa, hayya wuce gona da iri. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da'ahu, ka bar shi, fa innal haya'a min al iman, domin tabbas kunya kam tana daga cikin imani. Wannan ya nuna cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wannan mutum a kan kyakkyawar ɗabi'ar da yake kanta ta abin da ya shafi kunya. Shi yasa tunda Alkur'ani ya zo da haka, sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama ta zo da haka, to bai gushe ba daga sahabbai da magabata na ƙwarai face suna yin maganganu kyawawa akan abin da ya shafi wannan sifa ta kunya.